Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon labari, wanda kuma kamar dai yadda kuke ji tun a makon da ya gabata mun riga mun ƙarƙare wancan labari, wanda kullum dai fatan da muke shi ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa al'umma ana ɗaukar darasi a irin waɗannan labarurruka da wannan tasha ta Dala FM ta ware tsawon sa'a ɗaya domin a rinƙa kawo muku, wanda har ma dai akan ji ra'ayoyinku daga bisani domin a ji me kuka fahimta a cikin kowane labari da muke kawo muku. Wanda kuma yau ma dai muna tare da wani bawan Allah ne wanda ya zo shi ma ya ba da labarinsa. Kun san kuma bisa al'ada mukan fara ji da turke ne game da kowane labari da ya shigo cikin wannan shiri. Daga bisani kuma sai mu shiga cikin labarin ka'in da na'in. Kuma ku ne turke ta biyu wanda bayan mun gama jin labarin kuke shigowa domin kuma ku ba da gudunmuwarku a kan abin da kuka fahimta. Da fatan dai za ku tsaya ku saurari wannan labari wato tun da farko da kunnen basira. Ba wai sai wataƙila labari ya nisa ka zo kana cewa baka san inda labari ya dosa ba. Domin dai kowane labari idan ka tsaya ka saurare shi tun daga farko, to shine za ka ga a ƙarshe ka fahimci abin da ake so ka fahimta. Mu'azu Musa Ibrahim nake cewa da fatan za mu kasance a kashi na ɗaya na wannan labari, wanda za mu fara zuwa gare shi, shi wannan bawan Allah ne, mu ji menene turke game da labarin nasa. Daga bisani ɗin sai mu shiga cikin labarin ka'in da na'in. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na farko.
Salamu alaikum, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
To, madalla, muna godiya ƙwarai-ƙwarai da gaske. Daga ina ne labarin naka ya fara ne?
Eh, labari na gaskiya na fara ne tun daga ƙuruciya na.
Eh, ƙuruciya aka ce dangin hauka. Wato daga ƙuruciya dai, wannan ƙuruciya da ƙuruciya. Labarin ka ya fara tun daga ƙuruciya. Menene a ƙuruciyar?
Gaskiya dai a ƙuruciya na labari ne mai tushe iri-iri wanda ina tunanin tun ina ɗan shekara 9 zuwa 10.
Haka.
Tun ina primary ina tunani nake da ƙudiri da buri in gani na je waje.
Ka je waje?
Eh, na je ƙasar irin Larabawa ko Turawa haka.
Eh, tun kana ƙaramin?
Tun ina ƙarami haka kawai sai jirgi ya zo wucewa haka zan zauna a ƙofar gida kawai ina ɗaga kaina haka ina nishaɗi.
Eh.
Abin yana burge ni sosai.
In ka ga jirgi, cakwakiya kenan.
In na ga jirgi Yana burge ni sosai.
Lalle, lalle mai sauraro, kar ka bari a barka a baya game da wannan labari na matashi mai jirgi. Tun a nan ma na ma sa mashi ba. Na sa mashi suna. To, masu sauraro, sai ku biyo mu. Mu'azu Musa Ibrahim nake cewa da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Mu shiga cikin shirin wato ka'in da na'in mu ji wato matashi mai jirgi wanda wato labarin shi ya faro da cakwakiyar kallon jirgi da so a fita ƙasashen waje. Mu shiga cikin shirin kashi na ɗaya. Kai matashi mai jirgi, ka ce labarinka ya faro ne tun a lokacin kana da ƙuruciya, ya kasance idan ka ga jirgi ma zai wuce ka dinga kallo kenan. Me ya faru ne har a lokacin kake ji ya kamata a ce kai ka je ƙasar waje?
Kawai abin da ya faru, abin da yake burge ni kawai in yi like ɗin ina ƙarami wajen shekara 9 nan zuwa 10.
Eh.
Kawai ina ganin yacca mu'amala waje take tana burge ni sosai.
To ya zamto cewa a Yauwa, tana burge ni sosai.
Mu'amalar ƙasashen waje. Haka.
To sai ya zamto cewa
A kallo a TV kake kallo ne?
Ina kallo gaskiya a TV, saboda a lokacin ma bani da waya gaskiya. Bare a ce ko za ka ɗan ko ta waya za ka ga wani abun.
Ko ta waya za ka haka.
Kawai in wani sa'in ina kallo a TV a maƙotanmu ne ma gaskiya. Abin yana burge ni sosai.
Haka.
Sai na dawo ina ƙwallo daman abun. Sai nake sa a raina cewa wata in ina ƙwallo, yauwa, zan iya hawa jirgi da nake so gaskiya.
Ta wannan bal wataƙila za ka fita. Eh.
Nayi, na yi, na yi, na ji.
To kai amma a cikin al'amarinka na so ka fitan, hawa jirgin ne yake ɗaɗa ka da ƙasa yake baka sha'awa ko dai ka fita wajen kai ma ka ganka cikin Larabawa ko Turawa?
Gaskiya ba hawa jirgi ne yake ɗaɗani da ƙasa ba. Shi ne dai sila wanda in ka hau shi za ka je inda kake so.
Inda kake so shi jirgin.
Yauwa ka je, yauwa, eh. To sai nake ganin shi da ba mota ba, ai ba zuwa za ka yi kai tsaye ka ce za ka biya kuɗi yauwa ka hau ba.
Mm. Za ka tare a bakin titi, eh, wataƙila sai an yi biza, sai an yi kaza haka.
Abu ne wanda processing ɗin shi yana da yawa gaskiya ne. Processing ɗin shi yana da yawa kuma to gashi kai ba hali ba, gidanku ba hali ba.
Mm.
Sai dai ya kasance sai na je na samu babana.
Mm.
Na cika shekara 10 kenan.
Haka.
Sai yake cewa, nake ce mai kaji kaji in na ga wannan abu na wucewa ta sama ina so in gani na je ƙasar Turawa ko ina aiki ko ina ball ko ina wani abun dai.
Eh, kake ba mahaifinka labari.
Nake na bashi labari gaskiya.
Mm.
Sai yayi dariya. Sai ya ce ai a yanzu a shekarun nan naka future ne da kai.
Mm.
Fatan ka kai dai kai ta ci gaba da addu'a.
Eh.
Kai ta ci gaba da addu'a.
Haka.
Amma a yanzu da ka zo min da wannan ƙudiri naka, ai ka yi yaro da yawa.
Ya gaya maka.
Eh, amma ka ci gaba da addu'a tukuna mu ga zuwa wani lokaci mai Allah zai.
Mm.
Ana dai tafiya, ana tafiya, ana tafiya sai na fito na ga
Eh, ka ce ai kuma da sai ka ga kaman ta bal za ka rungumi jirgin nan ka tafi.
eh kawai ina ball sosai.
Sai ka faɗa bal.
Sai na je haka kawai na ɗan fara tara kuɗina haka in ɗan shiga maƙota ina ɗebo musu ruwa ina yin haka sai na tara kuɗin takalmi da bai wuce, eh, da bai wuce 8,750 ba.
Haka. Mm. Takalmin bal. Mm.
Sai ina neman ciko dai duka 10,000.
Kuɗin takalmin ƙwallo.
Kuɗin takalmin ƙwallo 10,000 a time ɗin.
Haka.
Sai na je na haka dai washe gari dai sai da na yi wata ɗaya na haɗa wannan kuɗin.
Mm. Mm. Allah sarki.
Na yi wata bayan wata ɗaya na haɗa wannan kuɗin na shiga kasuwa zan sayi takalmi sai ake cewa takalmi 12,000.
Mm. Takalmin.
Eh, ni kuma ina da 9,250.
Ka ga kuɗi ya ƙaru kenan. Mm.
Sai nake ce masa yanzu dan Allah ka ga abin da yake wajena a kasuwa kenan, ga abin da yake wajena.
Mm.
Sai ya ce mun shi ga iya kuɗin takalmi.
Haka. To.
Kawai maƙotan inda yake nan sai da takalmin akwai wata mai saida abinci a wajen.
Mm.
Kawai sai na je na same ta na ce ko wanke wanken nan zan miki ne sai ki biya ni.
To. Mm.
Sai ta ce mun ai an wanke. Sai na jira sai da kwanukan suka taru, suka taru sosai.
Suka taru.
Sai na gama wankewa sai ta bani 250.
To.
Sai ya cika 9,000 kenan.
Ka ga duk to.
Bayan
Kuma da mahaifinka a garin da mahaifiyarka.
duk suna raye ba kowa ba.
Ba almajiri ba, ba kowa ba. Ka je ka tsuguna ka wawwanke mata.
Wallahi na tsuguna na wanke mata sai da na yi wuni.
Duka saboda burinka da kake so ya cika.
Ya cika.
Yau na haɗu da ɗan dagwai-dagwai.
Sai da na haɗa wannan kuɗi haka sai na zo na same shi na nuna mai damuwata na sa mai kuka.
Haka.
Na ce ina so da Allah.
Mm.
Sai ya ce ya takalmin nan sai ya ce mun to gashi in bashi.
Ya siyan maka da takalmin bal. Mm.
Amma sai na ɗan share masa bakin shagonsa saboda ya koya min cewa wani sa'in ka san guminka kake nema ba a taimaka ma ba kar ka zamto almajiri.
Eh, haka. Haka. Ya gaya maka.
Eh, sai na ce ni ma abin da nake so kenan bani da halin da zan iya biya ne haka ƙwarai da gaske.
Mm. Ya sa ka nemi haka.
Sai bani takalmin.
To amma kafin mu je ga nan ƙila ko ka share masa, iyayenka sun san ka tara wannan kuɗi tsakanin mahaifinka ko mahaifiyarka?
Gaskiya mamanmu ba ta sani ba.
To.
Babanmu shi dai a time ɗin da ina haɗa ƙoƙarin kuɗin nan na je na ce ina son ya bani 200 zan sai abu.
Mm.
Sai ya ce min 200 me za ka yi da 200?
Mm.
Kai ga abinci a gida ko haka.
Eh.
Sai na ce mai amfani zan yi da ita ne zan je zan ba da kuɗin bal. Za muyi bal gobe za muyi wasa.
Mm. Ka ce masa.
Na ce masa sai ya ɗau naira 100 ya bani.
To.
Ya ce ka je ka ba su wannan ka ce su saka.
Mm.
Sai na karɓa sai na je na harhaɗa dai haka duk ba su san na je na yi wannan aikin wahalar ba ko ɗebo ruwa ko haka duk ba su sani ba na haɗa wannan kuɗin yana zuciya na kawai sai na karɓi takalmin nan na taho a ƙafa.
Eh, ba duk ba su sani ba. Kai dai burinka da yake zuciyarka. Mm. Mm.
Ko takalmi ma babu a ƙafata.
Ga takalmin bal sabo a hannu?
Kawai shi yauwa ni wannan shi yana nishaɗantar da ni kawai in na gan shi a ƙafata.
Ikon Allah.
Sai aka zo kuma ana cuku-cukun safa.
Ta.
Sai na je irin filin bal haka.
Mm.
Sai na ga wari da wari a irin gefen shara haka a filin bal ɗin.
Mm, mm.
Kawai sai na ɗauka wata ta yi yawa wata bata ba haka ɗan ka samu dai ka yauwa ka ƙulla.
Tai maka bakwalo haka. Haka.
Kawai sai na je ina ta bal ina training safe rana dare ina tura training.
Kana zuwa.
Ni ne gudu ni ne me.
Na samu dai ina gudu sosai. Ya zamto cewa har na ɗan samu wani ɗan ƙaramin team nan cikin unguwa. Kana ɗan fafata, ana fita match da kai.
Ana fita. To a lokacin ka iya?
Kaɗan. Gaskiya na yi ƙoƙarin, na sawa a raina cewa sai na iya saboda ni lamba 9 ne.
Namba nawa kake buga? Eh, a ka ce masu cin bal ɗin kenan.
Sai na sawa a raina cewa in dai har na shiga cikin fili zan ci bal.
Haka.
In dai na samu waɗanda za su taimaka min wajen kawo bal ɗin. To kawai sai na shiga cikin fili ranar da na fara buga wasa a ƙaramin team ɗin nan. Ana sa bal na minti 25 na ci bal ɗaya da ka.
Kai ka ci bal ɗin. Masha Allah, aka yi ta ego.
Wallahi kawai na tashi ne sai na fita da mugun gudu.
To.
Ina tsalle ina murna, ina tsalle ina murna. Har aka tashi dai wasa, aka tashi dai bal ɗin nan da na ci ita ce dai ta maƙale.
Ita ce dai.
Ita ce dai ta maƙale. Kawai sai an tashi daga wasa aka dinga tafa mini 'yan wasa, abin yana sa ni farin ciki sosai. Kuma sai wani abu burina ya fara cika, sai abin ya wani aƙida ya ƙara shiga zuciya na.
Burinka ya fara cika. Na san bal ɗin.
Tunda ina ƙoƙarin in sa raina sai na ci bal. Ai tunda Allah zai sa hanyoyi da yawa, me zai hana ba zan sa raina wata rana ni ma in buga a ƙasa ta bal ba?
Zuciyar ta tafi can ma.
Zuciya ta tafi can. Kawai sai na dawo zuciyata sai ta dawo cewa ai duk hanyoyin da nake bi duk don in hau jirgi in tafi Turai ne. Tunda an ce ta wani mataki akan zuwa wani mataki.
Haka. Amma zuciyar taka bata baka cewar wataƙila idan ka buga wa ƙasar taka a nan ma a wata ƙasar za a ganka har ka tafi wata ƙasar.
Haka na sa wa raina ai. Na san cewa in dai na sa wa ƙasa ta riga a eight ɗina, akwai main eight ɗina suna bugawa.
Haka. Mm. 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 Haka.
To in dai na sa zuciyata ya ce nake da ƙudurin zan buga ɗin. In dai har na sa zuciyata na je ɗin, to zan buga ɗin.
Mm.
Ina sa ran cewa akwai dole ƙasar da za su ganka ko wani team ɗin da za su ganka domin ka buga.
Mm. Mm.
Jajircewar ka ita za ta sa a ɗauke ka ba iyawarka ba.
Haka.
Kuma da taimakon Allah.
Mm.
To bayan ana nan ana nan sai na sa zuciya na cewa gaskiya bana iya tunanin zan samu.
Nan ɗin kamar kulob ɗin Najeriya a ce ka buga musu.
Eh. Club ɗin Najeriya yauwa. Sabida sai na zauna ya fi ƙarfi na gaskiya.
Abin kamar zai fi ƙarfinka. Mm. Ka kawo ma zuciyarka.
Sai na zauna na sa zuciyata haka na ce ai yawanci 'ya'yan alfarma ne da masu kuɗi a ciki. Ni kuma mahaifina bai san kowa ba, ba ɗan kowa ba, ni ba kowa ba.
Mm. Mm. Haka. Ga takalmin bal ma da ƙyar aka siya.
Ya zan sa zuciya na yauwa takalmin bal da ƙyar siya zan sa zuciya na in yi wannan abun. Sai na ce gaskiya wannan abun ya ban tsoro sosai.
Mm.
Na ci gaba da training ɗina, na ci gaba da training ɗina. Mahaifina yana dawo gida ya ce a an dawo daga training, ce an dawo daga training gaskiya.
Eh.
Ya ce mun "A na ga sabon takalmi." Wa eh wa ya siya ma takalmi?
Ya ce maka.
Na ce coach ɗinmu ne ya siya mun takalmi.
Baka gaya masa kai ne ka tara kuɗi ka siya ba.
Ban gaya masa ga yauwa ga wahalar da na yi ba saboda zai mun faɗa a time ɗin.
Mm.
Sai ya ce kai na taya ka murna, na taya ka murna, ka yi haƙuri ni na kasa siya ma ko?
Mm.
Sai na ce mai a'a ba haka ba ne ba.
Ya ce maka. Eh.
Mu kana ƙoƙarin ya za ka ci da mu, ya za in ɗora ma nauyin cewa za ka siya mun.
Ka gaya masa.
Eh, na gaya masa haka.
Mm.
Kawai sai ya sa dariya ya ce Allah ya maka albarka ka ji a kula da shi.
Mm. Mm.
Muna nan tafiya, ana nan tafiya kawai sai ya kasance ranar Alhamis aka ce za mu tafi match Yobe.
Mm. Yobe.
Yobe.
Abin ka ce an fara fita furo.
Eh, ai lokacin da ƙaramin team ɗin da nake na ɗan samu wani ɗan ci gaba.
Mm. Tim ɗin gaba.
Yauwa wani ɗan team.
Tunda already ƙoƙarinka za ka ga rububinka ake a sauran kulob kulob haka.
Yauwa rububinka ake yauwa saboda yawanci na sa wa raina ne ni in dai ina gudu bana so ya kasance mai gajiyawa ne ni ko akan me.
Mm. Mm. Mm.
To abin da ya zamto cewa na mun je Yobe ana ɗan buga competition haka.
Mm.
A time ɗin kamar scouting zan ce kenan.
To.
Mun ci scouting mu uku.
Me scouting ɗin?
Irin kamar a ce ɗiban 'yan wasa da Hausa ko za a kai su ƙasar waje.
To. Eh. Za a kai su wato tantancewa haka.
Yauwa duk wannan hanyar ita na dinga nema. Yauwa tantancewa za a kai su ƙasar waje a tantance su in sun ci scouting za a kai su Turai su buga bal su shiga cikin Turawa su yi bal.
Mm. Mm. Mm, mm. Haka.
Sai wannan abun ya ƙara samu na ji daɗi sosai.
Kaman a gaban wajen ejoji haka su ne haka.
Yauwa ejoji, ejoji gaskiya ne.
Mm, mm.
Abin ya ƙara sa na ji daɗi sosai haka saboda ina sa a raina cewa wani ci gaba da nake son hau jirgi ya zo.
Ga lokaci ya zo. Mm.
Bara in jajirce kafin wasa ne tun na je ina training, ina training, ina gudu sosai. Na samu ɗan fitness da na samu sosai.
Mm.
To mun je gaskiya mun yi kwana 3 a cikin garin a Yobe.
A Yobe.
Mun ci an yi scouting Litinin, Talata an tantance.
Wato an tantance ranar Litinin. Mm.
To har aka mun zo mu kuma ranar da za a tantance mu, mu uku a team aka ɗiba.
To. Kamar a 'yan nan Kano. To, ok, a tim ɗin naku gaba ɗaya.
A'a, a team ɗin namu. Eh, mu uku aka ɗiba.
To.
Mu uku aka ɗiba. To da aka tashi kuma na san ni aka fara ɗaukan sunana a ciki kafin su.
Mm. Mm, mm.
Aka ɗauka mutum uku, aka ɗau attacker, aka ɗau midfield, aka ɗau center.
Wato kowane ɓangare aka haɗa.
Yauwa aka haɗa.
Mm.
To ana nan ana nan dai sai ya kasance cewa ni an zame sunana.
A'a.
Sai aka yi replacing da wani.
To, a gurin?
A take a wajen aka ci.
Wato kamar yadda wancan tunanin da kake da shi na baka da kowa, a gurin kaga baka da kowa, amma kana da Allah ai.
Sai ya kasance cewa na zauna, sai abin ya zo yana sa ni kawai na yi hawaye.
Kana ji kana gani an zare sunanka.
Wallahi sai na yi kuka sosai. Sai na ce tun a nan na fara sarewa gaskiya.
Subhanallah.
Tun dawowar mu daga Yobe na ajiye takalmina.
Ka daina bal ɗin.
Na ce ba ni da kowa kuma ba ni da mai tsaya mun gaskiya. Da ya wuce addu'a da zan yi. Duk hanyoyin da nake tunani a yanzu zan bi domin kaiwa da cimma wannan ba za su ɓulle mun ba.
Subhanallah.
Na zo na samu mahaifina na ce kaji kaji, na sa masa kuka sosai. Yau kuka gobe kuka, ya ce min dai komai zai iya kasancewa, lokaci ne, ƙaddarar ka ce a haka.
Haka.
Amma Allah yadda ina da ya ce zan yi, zan taimaka ma.
Amma shi wannan wanda aka zare sunanka aka sa shi, ka san shi?
Gaskiya ban san shi ba. Gaskiya ba ma musulmi ba ne ba.
Ko wani ne daga wani Eh, ba Bahaushe ba ne ma wataƙila gaba ɗaya.
Kamar dai ba Bahaushe ba ne gaskiya.
Haka.
Ba Bahaushe ba ne.
Aka zare sunanka aka su waɗanda suka yi wannan wato tantancewa Hausawa ne?
Zare. Gaskiya ba duka ne Hausa a ciki ba. Dan Hausawan ba su wuce mutum biyu ba a ciki.
To. A lokacin duba da wataƙila za ka ga abu ne da ake so a fita waje, za ka ga yawanci an fi magana da yaren Turanci. A lokacin ka ɗan fara jin ɗan Turanci ne?
Gaskiya
Wataƙila ta yadda za a iya tantance ka ɗin a gane cewar za ka iya ɗin sosai?
Gaskiya na ɗan fara ji kaɗan kaɗan. Da ya kasance yauwa in aka gaya mun zan gane.
To, in aka gaya maka kana ɗan iya ganewa. Mm.
Zan yi ƙoƙarin kuma ya za in mayar ma a time ɗin kenan.
Mm.
To sai na je na samu shi wancan match menene suke waye dai gashi na dai na je babba ne dai a wajen shugaban scouting ɗin.
A gurin. To.
Shi kuma bai jin Hausa baya jin Turanci gaskiya, sai dai wani yare Yarabanci yake.
To ba Yarbanci, Bayarbe ne.
Yauwa sai na je na same shi na fara mai kamar ta kurmaye haka. Na nuna mai suna da yauwa da suna haka.
Ka fara nunnuna mai sunanka, sunanka, eh an cire sunan.
Kawai shi kuma yana mun haka, "Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri." Haka ne kawai wasan.
Okay. Kawai abin da yake gaya maka.
Yauwa na ce fahim nake ina kallon bakinsa ai.
Eh.
Na yanayin motsin bakinsa tunanina na bani gashi me yake cewa.
Ga abin da yake magana, eh. Kana gaya mashi an cire sunana.
Kawai sai kawai sai na tsugunna na dafa ƙafarsa na ce mai dan Allah dan Annabi, duk bai san me nake cewa ba. Kawai dai ya ga shi dai ina ta kuka ne.
Subhanallah. Mm.
Kawai yana bani haƙuri, yana bani haƙuri. Kawai sai na tashi washe gari bayan kwana 2 sai muka dawo gida. Sai na je na ɓoye takalmina.
Amma kafin mu je nan gurin, ina so ka koma da mu filin can. Su waɗannan 'yan uwanka wanda a kulob ɗinku aka ɗauke ku ku uku, ka ga an bar mutum biyu kenan. Kai an zare sunanka.
An bar mutum biyu. Yauwa.
Su suna da wani ne a gurin?
Gaskiya su coach ɗin da team manager ɗin yana son su.
Mm. Yana son su.
Kamar team manager ɗin shi ya kawo su team ɗin.
To.
Saboda ko match za a yi suna ɗaya daga cikin first 11 kenan. Ba a cire su.
Mhm. Ba a cire su gaba ɗaya.
Yauwa saboda suna da kuɗi gaskiya.
Ok, akwai ɗan
Kamar yauwa akwai kuɗi a hannunsu kuma kamar iyayensu wasu ne gaskiya.
eh, su iyayensu.
Kamar yauwa kamar ni a team ɗin irin dai team ɗin na 'ya'yan masu hali ne gaskiya.
Mm.
Kamar a team ɗin dai kara aka mun aka sani. Shi kuma wanda aka cire sunana aka sa shi, shi ma yana da hali.
To.
Dan yauwa ɓangaren iyayensa, dan a mota yake zuwa filin training ma haka.
To, ɓangaren iyayensa. Ikon Allah.
A ɗauki a yi hira a ɗan wani zai ɗau nauyin ruwa wani haka, kai dai sai dai kawai ka zo da addu'a ka da ɗan takalmin ka da safar ka wari da wari.
Mm. Mm. To ba kai tunani na ka je shi manajan team ɗin naku ka kai mashi magana ka ce an cire sunanka ba?
Na, na, na kirawo shi a waya.
Shi bai ma zo ba wataƙila.
Na yauwa bai je ba. Na kira shi a waya nake mai bayani, ya ce min baka ci ba ne kawai.
Mm. Ya gaya maka?
Ni ce ai an ɗauka an ce gashi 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 mun yi murna an ci. Ya ce to kai haƙuri kawai. Wani lokacin zai zo da za a ɗauke ka.
Ya gaya maka.
Ya gaya mun haka.
To mu je ka ce ka dawo ka gaya ma mahaifinka ma ya baka haƙuri ya ce in sha Allahu zai share maka hawaye, amma dai ka ce ka ajiye takalmin bal cewar kai kamar ka daina.
Ya zo na gaya masa haka yana lallaɓa ni. Ya sa na daina kuka.
Mm.
Sai ya ce ɗauko takalminka mu tafi bal.
Ya ce maka. Kuma da bai bal ɗin wataƙila.
Eh, sai baya bal sai ya sa slippers ɗinsa, akwai wata ƴar ƙwanƙu wata bal ɗin roba.
Eh.
Sai muka fita ɗan akwai ɗan fili da ba ɗan gina ba bayan can gidanmu haka. Sai muka tafi yana bugawa ina bugawa da ni da ƙannena haka ana dariya ana nishaɗi.
Mm. Eh, kai ne babba wataƙila a 'ya'yan nasa.
Eh, ana nishaɗi ana dariya gaskiya sosai.
Eh, wato duk yana wannan abun don ya kwantar ma da hankali.
Sai yauwa yauwa ya kwantar mun da hankali sosai sai yake cewa ka gani?
Mm.
Kawai sai muna zaune da shi muna hira. Sai ya ga irin kamar kiyashi na wucewa haka da sun hau su faɗo, da sun hau su faɗo.
Mm. Eh, haka.
Sai ya ce mun kalli can wajen, sai na ce mai gashi na kalla. Ya ce ya ka gani ba hawa suke su fara faɗuwa ba? Na ce mai gashi nan sai hawa suke in suka hau tururuwa suka ɗauka.
Eh.
Sai ya ce ka ga in suka hau basa iya kaiwa faɗuwa suke yi.
Eh.
Amma ka duba na ƙarshen can yana ina? Na ce gashi can ya haye.
Ya ce ka gani a idona da na kalla ya hau ya kai sau biyar yana faɗuwa. Amma ka ga a na ƙarshe ai ya haye. Sai ya ce mun ka ɗauka to nasararka a haka take.
Ya gaya maka?
Ya gaya mun haka.
Allah sarki.
Bayan wannan lokacin, bayan ya gaya mun wannan maganar, gaskiya bai wuce wata 2 ba ya kwanta ciwo.
Bai wuce wata 2 ba.
Bai kwanta ciwo gaskiya, ciwon sa bai wuce wata 2 ba Allah ya masa rasuwa kuwa.
Allah sarki.
Na zauna wannan abun gaskiya kullum shi na tuna shi yana yawo mun aka sosai.
Allah ya gafarta masa. Kuma a yanda na fuskanta kamar akwai shaƙuwa matuƙa matuƙa tsakaninka.
Sosai.
Kai ne babba a 'ya'yansa?
Gaskiya ni ne babba.
Allah sarki.
Yawanci zai ce zo mu tafi a tafi nema a dawo a ci abinci. Sai yauwa sai ya ce mun a'a.
A tafi nema.
Zan ce mai zan raka shi, sai ya ce a'a. Sai ya ce ba kana da buri ba? Ni kuma zan yi ƙoƙari in je in samo kuɗi in cimma ma burin ka.
Abin da yake faɗa kenan.
Abin da yake gaya mun ke yauwa je ka training a time ɗin, yauwa je ka training ɗin.
Cewar tunda kana da buri ka zauna ka je training. Mm.
Dan a time ɗin ma da za mu tafi Yobe ya ce waye zai mun kuɗin mota?
Mm.
Na ce mota ce aka kawo.
Mm.
A ranar bashi da kuɗi.
Allah sarki.
Sai ya fita da sassafe kafin mu tafi da rana.
Mm.
Ya je kasuwa ya aka yi aka yi sai ya nemo mun 1,500.
1,500.
Ya ce mun ga 1,000 ka riƙe ɗan ka ga abin da kake so wani abu ka siya kar ka ga tun da su hali ne su ka zauna haka.
Mm. Mm.
Ka riƙe wannan ka ɓoye a aljihunka ka ji. Yanzu na ce yauwa ya ce ka kula ka ji ita rayuwa ba ka san ina za ta kai ka ba, ba ka san da su wa kake mu'amala ba a rayuwa.
Ya maka nasiha? Mm.
Na ce mai na gode, ya ce ka yi ta addu'a ka ji ka yi ta sallar dare. Sai na ce mai in sha Allah zan ƙoƙarta yau yake gaya maka ya ce Allah yadda zan ƙoƙarta sosai.
Yake gaya maka.
Na je na samo 500 biyar guda biyu.
Mm.
Na sa ɗaya a jakata, na sa ɗaya a yauwa na sa ɗaya a jakata na raba biyu tukuna.
Ka fasa wannan 1,000 kenan da ya baka. Ka raba biyu, eh. Mm.
To bayan rasuwarsa gaskiya na ji amin na ji sosai.
Allah sarki. Allah ya masa rahama. Dole dama ai akwai kaɗuwa sosai musamman mutumin da ya tsaya maka a wannan yanayin naka yana so burinka ya cika. Dole za ka ji ba daɗi.
Gaskiya ne saboda da taimakon mahaifiyana na ci gaba da jajircewa akan abin da nake so. Ta zo yauwa take ce mun bai kamata a ce ka sare game da burin ka a rayuwa ba.
Mm. Bayan Allah ya masa rasuwa. Mm.
Ka ga dai mu ba hali ne da mu ba, ba ƙarfi ne da mu ba da za mu iya cewa za mu taimaka ma a rayuwa.
Mm. Take gaya maka.
Yake gaya mun haka. Ta ce yau da a ce gidan dai da muke ciki gidanmu ne. Allah ɗaya ne daga shi ba wani.
Mm. Mm.
Ko da zan koma bakin titi in kwana na siyar in taimake ka a rayuwa. Mahaifinku bai bar muku komai ba, bai bar mana komai ba sai kayan suturarsa da take jikinsa kawai.
Allah sarki. Mm. Mm.
Na yauwa take gaya mun haka.
Take gaya maka.
Na ɗau kayan shi da yake da shi na ci gaba da gyara ina sawa saboda kawai ina jin sa a rayuwana ne.
Mm. Mm. Kayansa da yake yayi amfani da su.
Da yake yin amfani yake so.
Ai kamar sun maka yawa.
Na ai ragewa na je aka kai aka yauwa kawai ya zamto cewa in na sa su suna tuna mun da shi ina kallon sa.
Eh, ka je aka rage maka.
A kullum zan kwanta bacci da na ji an taɓa ƙofa sai in tunanin kamar shi ne ya dawo da daddare.
Mm.
To haka dai ana addu'a.
Lokacin kai ƙannenka nawa? Su nawa ne?
Su huɗu ne.
Mm. Kai ne na farko gaba ɗaya ku biyar ne kenan.
Mu biyar ne.
Mm. A lokacin da ya rasu kai aƙalla kana shekara nawa kenan?
Gaskiya na kai kusan shekara 20 gaskiya.
20 ma.
Eh.
Eh, duka a lokacin ka ga ana ta wancan gwagwarmaya na maganan bal.
Ma shi gwagwarmayar magana bal gaskiya ina ɗan shekara kusan 16 years ne.
16 years ka fara.
Na fara wannan wannan yaƙin.
Eh. Shi maganar son hawa jirgi da sauransu shine ka ce tun kana shekara bai wuce 9, 10 ba.
Tun 9 zuwa 10 ba. Yauwa gaskiya wannan na fara sa wannan aƙidar tawa.
Haka. Mm.
Ana tafiya ana tafiya shekaru suna tafiya gaskiya.
Mm.
Ya zamto na kai shekara 16 bayan da rasuwarsa da jajircewa akan ya taimaka mun gaskiya shekara 20.
Haka. Shekara 20 gaba ɗaya.
Shekara 20, shekara 20 gaba ɗaya.
Mm. Lokacin da ya rasu kana aƙalla shekara 20.
Ina 20 gaskiya, ina 20 gaskiya.
To, a lokacin babu daɗi al'amarin, kamar yadda na ga hankalinka tabbas ya tashi. Irin waɗannan abubuwan na labari akan kawo shi ne domin al'umma a koya musamman duba da yadda na gan ka matashi kuma mahaifinka ya tafi kana matashi mai buri, mai kuma shi mahaifinka mai son ya cika maka burinka. A lokacin ya kuka yi ɓangaren nemo abin da za a ci?
Eh haka dai da ni da mamanmu muke fita. Mamanmu tana zuwa tana ana kawo mata wanki tana yi.
Wanki.
Eh irin daga maƙota haka bai wuce 150 ba.
Mm.
Ba ta 150, 200. Ita ta ci da su ni in na fita zan samu a waje.
Kai idan ka fita.
Yauwa.
Kuma a lokacin ai kamar ka daina bal ɗin.
Gaskiya na ajiye bal ɗin a Tun daga wancan abin da ya kasance da ni, amma in dai zan zauna sai wannan abin ya dame ni gaskiya.
Tun daga wancan abun.
Sabida na ga na sa wa raina jajircewa, amma sai na ga kamar an sarar da ni da wuri.
Haka.
Dan zuciyata ba ta haƙura ba, kawai ba ni da mai taimako na ne, ga gida ga karatun yara, kai kaɗai.
To amma a lokacin ya maganar karatun?
Karatun su gaskiya.
Lokacin kana wani kamar ka gama ƙila primary tun a baya, tunda ina ganin ai kana haɗawa da primary ne da wancan buri naka a baya.
Wancan buri na na baya ne yana kasancewa da firamare ne. Shi kuma ci gaba da makaranta bayan na tafi Yobe, na gama secondary school gaskiya.
A lokacin ma ka gama secondary school.
Yauwa, na gama secondary school. To sai gwagwarmayar ta fara tun daga nan.
Kai a wannan lokaci idan ka fita, ka ce ita akan kawo mata wanki domin ta ciyar da su da sauransu. Kai kuma idan ka fita sai ka ci, ka samu ka ci a waje, ya kake ka ci?
Abin da nake in ci gaskiya, ina ɗan zuwa in nemi kankare ko gini na wajen masu gini. In ce musu zan yi wannan aikin. Sai in kwaɓa yashi, in sama ne haka za ka hau sama da siminti a kanka. Ka kai dai in ka tashi a baka 2,500.
2,500.
Yauwa, zan raba ta biyu. In na kawo mata na ba ta 1,000. Su kuma sai ina ajiye naira 1,500 sai in ci abinci da ita.
Haka kake yi.
Ita 1,000 da nake ajiyewa, ya za a yi matsalar makarantar su ko za ta Yauwa, za ta
Su ƙannenka. Wato tun a wannan gaɓar kusan nauyi ya hau ka.
Nauyi ya hau ka. Kai kuma ga ƙudiri naka da kake son cimma a rayuwa. To amma ta mamanmu bayan sun yi bacci ta zo ta same ni da daddare.